Dama haka biɗa take. Mun sha faɗa, ita biɗa wanda ya zo ya ɗiga ɗan batta, to haka zai ta ganin tana faɗaɗa, saboda babu mai ita da zai yi da'awar cewa tashi ce a bar masa kayansa. In ka riga ka sake ta, to shikenan, kowa ya cafa zai mata jela, zai mata fifiki. Baka isa ka hana shi ba, kai wa ya saka? Tunda kai ma ba Allah ne ya ce kai ba, ba annabi ne ya ce kai ba, dan me zaka hana ni ba? Saboda haka kullun sake kama take, sake launi take. Ka duba sallolinmu, ka duba azuminmu, ka duba hajji, ka duba zakka, yadda suke tun zamanin annabi haka ake karantar da su, babu canji. Amma duk wata biɗa kullun ƙare-ƙare ne ake mata, kullun fuka-fukanta ƙaruwa suke. Ka duba yadda abin ya kasance, har wani yaro mara kunya na ga ya fito yana cewa shi wannan watan ko zunubi kai Allah lada zai baka. Ka duba, ko zunubi kai Allah lada zai baka saboda darajar watan. To ko da yana da nassi da ya nuna masa cewa darajar watan shi a karan kansa yana da daraja, ko da yana da nassi kamar yadda Allah ya faɗa akan Ramadan, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda yake da lailatul qadr khairu min alf shahr. Wani nassi ne ya faɗa wanda annabi ya ce ana daddaure shaydanu, maradatu shayatin, ana rufe ƙofofin wuta a buɗe na aljanna. Watan da nassi ya zo a kansa, ko a shi in kai laifi, malamai cewa suka yi ruɓanya maka laifin ake, aka hana ka wasu abubuwa, ko jayayya da rigima ko zagin ka aka ce an yi kakkarama, ko ba ka aka ce a Ramadan ba, wanda ya zage ka ma kakkarama, ba maganar kai ka fara zagin sa ba. In ya neme ka da faɗa ka ce falyaqul inni sa'im. Duk da wannan darajar, ka duba garin Makka, haramin Makka da alfarmarsa, amma Allah ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzqhu min azabil alim. Ce duk wanda ya shiga garin Makka ya nemi yayi fandara a ciki, Allah ce sai mun dandana masa azaba mai radadi. Ba wai yayi ba, ya nemi yayi, ya nufi yin barnar, tunanin kama yi barnar, sai Allah ya maka azaba mai tsanani. Shi yasa malamai suka ce gurare da suke da daraja da lokuta da suke da daraja ana girmama lada a cikinsu, ana kuma girmama zunubi a cikinsu. Amma saboda hauka da rashin hankali da mummunar tarbiyya da ya samu daga wajen malamansa na biɗa, ya fito yana cewa ko zunubi kuka yi Allah zai ba ku lada. Saboda ya ji ma wani yana cewa in ka ci naman maulidi ma Allah ya gafarta maka, yake shi yake raba gafarar. Ba ma ka ci ba, ko ƙanshin wani ya ji, ka ci wani ya ji ƙanshin ka, an gafarta maka. An taɓa cewa an gafarta mutum ba Allah ba? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Akwai mai gafara ba Allah ba? Am taquluna ala Allah ma la ta'lamun. To ire-iren waɗannan masu irin waɗannan maganganu su suke ƙara zuzuta wutar biɗa, domin babu ta yadda za a yi biɗa ta samu gindin da zama face sai kaga ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarairayi saboda a kare ta. Duk wanda zai ɗauko dakon biɗa, to ƙarshe sai ta kai shi ga yi wa Annabi ƙarya domin ya kare bid'arsa. In sunna ya ɗauko, daman sunna ce, ba shi da matsala, sunna ce, sunanta sunna. Amma ka ɗauko biɗa, sunanta biɗa, ƙirƙirarren abu ne. To ina za ka samo mata abin da za ta jingina da shi? To sai mutum ya yi ƙarya, ya ruɗi al'umma. To ana cikin irin wannan yanayi da shaiɗanun biɗa suke ta ƙara zuzuta sha'anin biɗa, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarere a fili. Ɗaliban ilimi, maimakon ku ba da himma wajen karantar da mutane da da'awa da ɗora musu akan hanya, sai ku ɗige da rigingimu akan wasu abubuwa waɗanda ba inda za su kai. Ya kamata mutane su fahimta, in kana da'awa dole za a nuna maka tsana, za a kiyaye, za a nuna maka kiyaye, za a gaya maka bakan magana. Kada ka ce duk wanda ya yi maka ba daidai ba, ya ci mutuncinka, ya ci zarafinka, ba wai hujja ya kawo ba bare ka ce ya kawo shubha bari in gyara wa mutane fahimtar su. A'a, maganganu ya faɗa, duk masu hankali za su fahimta. Bai kamata ka tsaya ka ɓata lokacinka a kansa.
Dan in zo in yi karatu, in faɗi abin da na karanta, ba wai kawai abin da nake ganin haka ya kamata ba, in faɗi abin da na karanta, in ka tambaye ni in gaya maka littattafan. Wani ya zo ya yi hauka, ya yi hayaniya, ya yi haushi, shi kenan sai in bi shi nima in taya shi. Saboda ni law kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la'azza sakhrun mithqalun bi dinari. Kowane kare ya haushi sai ka ɗau dutse ka jefe shi. To in makiya ne suka biyo ka kana ƙoƙarin guduwa, ka tsaya jifan wannan kare, kana jin ba su cin maka ba?